A baya-bayan nan ne dai hukumar kula da 'yan fensho ta jihar Kano ta gudanar da aikin tantance 'yan fensho. Wasu 'yan fensho sun bayyana cewa sun halarci tantancewar kuma sun cika dukkan wata ka'ida da aka gindaya, amma ba su samu biyan buƙata ba. 'Yan fenshon dai sun kara da cewa akwai wasu da suka tarar da su an biya musu bukatunsu, duk da cewa kuwa ba su cika ka'idojin da aka shimfiɗa ba.
Na misali, mutumin da aka ce yana fansho, ya kamata ya duk lokacin da gwamnati ta tada za ta bashi da lokacin yayi kurum a ringa bashi kuɗin sa, amma sai ya gani ana biyo wata irin hanya ko kuma sai an yi wani abu wanda ba shi ba ne ba. Kuma yawanci za a gani in ka je ma tantancewar, ba wai kai tsaye za a tantance ka ba, za a nemi ka ba da wani abu ne. Saboda gaskiya ya kamata lalle gwamnati ta shiga cikin wannan, tunda duk wanda yake karɓar fansho za ga ka gani in aka bashi wannan shine abin da ya zama to a ce ya samu ya kula da iyalinsa.
Gaskiya korafi na akan wannan yan fansho, saboda abin da ya kamata fansho hakkin su, mutum ya ɗauki tsawon shekaru yana wa gwamnati da al'umma aiki, yana wa ƙasa aiki, amma kuma sai lokacin da ya zo karɓa hakkinsa, nan ma kuma ƙalubale ne. Mutum kana tunanin ka bar aiki, to nan ma kuma abin da za ka zo ka karɓa sai an zo an ma wannan a ciki, an ce ka ba da wani abu a ciki, an ce cin hanci. Ya ga bai kamata mutum ya zo wani ga nauyi a kansa, ga iyali, ga ɗalibai, ga makaranta, ga yau da gobe da ake ciki wannan rayuwa, ba abin da ka ba iyalanka, ya kamata a ce an taimaka.
Ga 'ya'yansa, ga makaranta, a zo kuma mutum zai je karɓa pension ɗinsa a hana shi. Ai ta walar da su, ai ta walar da su, su je su dawo, su je su dawo, har mutum ya gaji ma ya zo ya mutu.
Malam Umar Abdu Kurmawa shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar fensho ta jihar Kano, ya yi ƙarin haske game da wannan koke.
Wajen ganin an tantance duk wani ɗan fansho da yake jihar Kano, na musamman na ɓangaren ƙananan hukumomi da kuma wanda suke a state. To wannan hukuma ta riga ta fara na ƙananan hukumomi, wanda akalla muna da 'yan fansho wanda a yanzu, banda wanda suka shigo ma na wannan watan da watan da ya gabata, akalla muna da mutum 14,200 da wani abu, wanda duk wannan hukuma ta ba da bita na koyar da ma'aikatanta, wanda aka je dukkan ƙananan hukumomi guda 44 inda aka tantance waɗanda suke a raye, waɗanda ma ba su da lafiya akwai wani fom da aka ba su farare sun cike.
Umar Abdu Kurmawa ya kuma yi tsokaci kan zargin da aka yi wa wasu jami'an hukumar da karɓar na goro.
Wannan shugaba namu Alhaji Sani Dawaki Gabasawa, shugaban wannan hukuma, ya ce kofarsa a buɗe take ba dare ba rana.
To amma akwai ƙorafe-ƙorafe da wasu suka yi na cewa ma abin ya zama sai kana da hanya ta wani gun ma har sai ka ba da kuɗi. Me gaskiyar wannan labari?
Duk wani ma'aikaci wanda ice a ba da wani abu don yi wa ɗan fansho aiki ya zo ya sanar da shi, ba dai a wannan hukuma ba, idan kuma akwai ya zo ya nuna, za a ga matakin da za a ɗauka. Kuma ni ba na ganin wanda dai aka tura shi wannan aikin zai ce wa ɗan fansho, wanda kai kana kallon ɗan fansho wani ma abin tausayi ne, wani kuma dole ka ga hidimar da yi wa ƙasa na shekara 35 ka ce kana son wani abu akan haƙƙinsa sai ya bayar.
'Yan fenshon dai sun buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta sanya ido kan yadda ake tafiyantar da ayyukan hukumar, wanda suke ganin cewa akwai buƙatar a sake yin duba kan aikin nasu. Bilal Nasidi Ma'azu, Freedom Radio.